Yanzu baba, yayin da ka faɗi shekarunka na industry ko? To yanzu misali a yawan fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa?
To, aƙalla na yi fina-finai aƙalla za su kai 50 da wani abu.
To yanzu baba, masu kallon ka za su zo ka gaya musu ko sunan guda 10 ne daga cikin fina-finan nan da kai.
To, a cikin fina-finai da na yi akwai fina-finai waɗanda suke fitattu, waɗanda ana ta jin sunansu kuma irin rawar da aka taka ba za ta gushe ba. Akwai fina-finai irin su Namijin Kishi, akwai irin su Ruwan Dare, akwai irin su Maula, akwai irin su Garbati, akwai irin su Dangin Miji, akwai irin su Garba Gurmi, akwai Matar Mutum, akwai dai fina-finai da dama ga su nan.
3, 4, Bila adadin.
Ai ƙwarai da gaske.
Tunda wani fim ɗin ma sai ka je ka yi aikin ka manta.
Ai haka yake dama, tunda abubuwan ga su Sai dai da yake waɗansu ana da su a rubuce.
da yawa ba.
To wannan shine abubuwan da yake da akwai na fina-finai, akwai su da dama gaskiyar magana.
A cikin kamfanonuwa da muke da su a masana'antar Kannywood, wani kamfani ne ka fi masa aiki? Kuma wa'annan fina-finan da ka jero na wa'anne kamfani ne?
To, a cikinsu akwai kamfanin UK Kofin Mazugal. Kamfanin UK na yi masa aiki kusan ayyuka masu yawa. Sannan akwai kamfanuka waɗanda suke na Saira ne.
Saira Movies kenan.
Yawwa, da kuma Ali Gumzak. In ka duba duk irin su, in ka duba irin su shi wancan Namijin Kishin, duk fina-finai ne na su Ali Gumzak. In ka duba irin su wannan fina-finan Sairan, su ma ga su nan zaka gan su.
To yanzu baba, akwai ƙalubale da ake ta faɗa. Yanayin mutum idan ya je aiki, ya je shooting na fim, wasu mun yi interview da wasu daga cikin ku sun ce abin da ya ba a cewa komai yanayin pay na biyan kuɗin aikin mutum. Wai aka ce wasu mutum ba a san fuskan mutum ba, yakan in ya je yawanci ma ce shi yake biyan transport ya je wajen aikin. Shin waɗannan jaruman da suke wannan maganar da gaske ne ko ko a'a kawai dai sun faɗa son ransu?
To gaskiya ba za a ce san rai suka faɗa ba, domin gaskiya ne akwai waɗanda suke yin kira aiki ɗin kuma a je a yi musu aikin. A ƙarshe ba ma magana ta ɓoye-ɓoye ba, a ƙarshe ma cinye maka kuɗin aikin za su. Gaskiyar magana ana samun haka, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo ma'aikatar matsala. Kasancewar cewa kai kayi abin da za ka samu abinci da shi.
Gaskiya.
Sannan wanda izo ileburancin da za ka samu abincin da shi, shi ka cinye nasa haƙƙin. To in kai kana son Allah ya kyautata maka, ya za ka cinye haƙƙin wanda yi aikin?
Gaskiya.
Saboda haka ba za ka ga ka samu wato kusan kai ma ci gaba a aikin ba.
Gaskiya.
Saboda haka gaskiyar magana wannan, idan akwai wannan maganar akwai ta, muna fatan manyanmu da suke shirya fina-finai su kula da wannan domin kada mutum ya haifarwa da kansa koma baya a cikin harkarsa.
Gaskiya ne. Baba, a cikin jarumanmu maza da mata ga su na rututu, babba da yaro, mace da namiji. A cikin manya jarumai za ka ba mu sunan mutum ɗaya wanda ko yake burge ka ko kuma kake son aiki da shi. A cikin jarumai mata, 'yan mata, za ka ga ba ka gaya mana sunan mace ɗaya wacce kana son ka ga an haɗa ka aiki da ita, ko kuma a'a kana son ka ga fim ɗinta ko kuma tana burge ka. Haka ɓangaren maza, a babba za ka faɗi sunan namiji ɗaya da ɓangaren wanda yake fitowa a saurayi mutum ɗaya.
To, kamar yadda ka ce a industry idan akwai mutum ɗaya wanda ka fi jin daɗin ka yi aiki da shi ko kake son abin da yake yana burge ka, gaskiyar magana ni a wajena suna da yawa. Sai tun da mutum ɗaya tak aka ce, akwai da yawa da suke burge ni. Amma tun da mutum ɗaya aka ce, Gaskiyar magana, Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin wannan mutum ɗayan.
Ɓangaren samari kenan.
Yawwa.
To yanzu ka faɗi.